Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Yarinya Nur da Sarkin Aljanu Shamuna, wallafar Haruna Usman. Idan dai ba kuma ta shirin da ya gabata, mun tsaya a daidai inda Idrisu yake cewa liman, ya kai wannan dattijo mai ɗimbin daraja, ina so ka kwantar da hankalinka kuma ka sani cewa in Allah da shekarar jin kunyar Shamuna ta tsaya, tura ta kusa kaiwa bango, kuma da yarda Allah sarkinku ya kusa fitowa daga kangi. Dattijo ya ce, haka Idrisu, abinda nake maka tunani shine hawa dutsen nan, kuma bayan hawa dutsen sai magana shiga cikin ƙasar Shamuna, wanda ba abu ne mai sauƙi ba ko da ga aljanun da ke tashi balle ɗan adam. Da ma a ce sarki Ifrit na nan ne, to babu shakka da ya taimaka maka. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma halin yanzu za mu ci gaba. Idris ya amsa da cewa, baba, wannan kada ka damu kanka, don Allah ya so matuƙar doki na jagora yana tare da ni, to ba na tsoron nisan tafiya ko kuma wahalarta. Kuma ma ina tabbatar maka da cewa in Allah ya so tare da sarkinku za mu yaƙi azzalumi Shamuna. Aka shirya gagarumin walima, aka ci aka sha, suka yi ta murna da raye-raye irin nasu na aljanu. Babu shakka Idrisu ya ji daɗin wannan karramawa da aka yi masa. Aka nuna masa ɗakin da zai sauka, saboda girman ɗakin gaba ɗaya shi da jagora suka shige. Wanda yake zuwa yanzu ya fara daina mamaki game da irin aikin aljanu. A haka kuma cikin matuƙar jin daɗi da farin ciki, sai da ya kwana 7 yana hutawa, jikinsa ya warware. Daga nan sai ya sanar da Shehu Abdallah limamin aljanu cewa shi fa yanzu ya harama yana buƙatar wucewa, kuma ya gode game da dukkan irin tarba da kyautata da aka yi masa. Liman ya gayar ɗimbin jama'ar aljanu don yin rakiya ga wannan babban bako nasu. Kwana 3 suna tafiya tare da Idrisu. Daga nan aka tsaya aka yi addu'o'in dacewa da nasara gare shi, sannan suka yi sallama suka juya don koma gida. Yanzu aikin da ke gabansa shine hawa dutsen da aljanu suka rako shi ƙarƙashinsa, dutsen da 'yan uwansu ke ɗaure a kai, wanda kuma aka ba shi labarin cewa ita ce kaɗai hanyar bi. Kwana 3 ba dare ba rana tafiya suke suna hawa kan wannan dutse har suka ƙure hawansa. Babu shakka wannan doki jagora ba irin saron da kai ba ne, kuma wannan ya ƙara tabbatar da cewa yana tare da wasu martabobi na daban. Don ku yayi tafiyar da ƙarfan saurayin aljani zai yi a kwana 7 cikin kwanaki 3 kacal. Tabbas abin a yaba masa ne. A ƙololuwar saman dutsen nan kuwa sai Idris ya ga abin da aka bashi labari. Ga aljanu nan fululu ɗaɗɗaure cikin wata irin muguwar sarƙa mai haƙura, wadda ba don aljanu ba ne, to dai ko babban giwa ce aka yi mata da baibayi da ita, to sai dai wata ba ita ba. Idris ya matuƙar tausaya musu irin azabar da suke ciki. Ga su nan ɗaɗɗaure ta mau, ba sa samun sararawa, sannan kuma suna cikin irin wannan hali tsawon shekaru masu yawa, kamar yadda ya samu labari. Kai lallai Shamuna ya isa babban mugu, kuma irin wannan akuba ba dan aljanu suna da tsawon rai ba, a da tuni sun daɗe da zama 'yan gida a lahira. Fushi nan take kama Idrisu ya zare takobinsa, ya dubi wata mahaɗa a jikin wannan ƙatuwar sarƙa, ya mata wata irin sara wadda ta sa ta warwarewa tun daga farkonta zuwa ƙarshe. Aljanun nan suka kuɓuta cike da mamakin irin wannan baiwa ta Idris ɗan Hamidu. Jarumi Idris ya ce musu, assalamu alaikum, sannunku da juriya. Murna ta lulluɓe waɗannan aljanu jin tabbacin cewa wannan ɗan adam da ya zama sanadiyar kuɓutar su musulmi ne. Nan da nan suka amsa, suka ce da a ce dai mu ba musulmai ba ne, to a irin abin da kai mana sai dai kawai mu faɗi mu maka sujada, don haka ne nuna maƙurar godiya. To amma Allah ya san mun gode, kuma sai dai kawai mu maka addu'ar Allah ya saka maka da alheri. Idris ya amsa cike da farin ciki, amin. Suka tambaye shi, kai ku a matsayinka na ɗan adam menene labarin zuwanka har wannan wuri? Idris ya amsa musu cewa labari na akwai ɗan tsawo wanda ba zan iya faro muku daga farko ba, sai dai kawai abin sani ta garinku na biyu, kuma na samu labarin ku ne a wurin shugabanku Liman Abdallah. Dole Idrisu ya da zango a saman wannan dutse don waɗannan aljanu su samu su ɗan warware. A cikin waɗannan 'yan kwanaki 3 da suka suna hutawa ne ya ba su labarin dalilin fitowarsa da kuma inda ya nufa.
Idris ya tambaye su, shin za a iya samun wasu daga cikin ku kuwa da za su iya kai ni ƙarƙashin teku inda Shamu ya tsare sarki Ifritu? A nan fa wuri ya ruɗe, kowa yana cewa shine zai kai shi. Jarumi Idris ya ce, to ku saurara, ina ganin abin da ya fi kamata yanzu shine sai a samu manyan jaruman ku guda 25 kawai, da su za mu yi wannan aiki. Saura kuma da sai a harama a lallaɓa a sauka ƙasan dutse, don ya fi rashin zafi a jira mu can. A ci gaba da warwarewa tare da yi mana addu'ar nasara. A haka shawara ta daidaita. Sauran jama'a aljanu suka fara harama gangarawa, shi kuma Idrisu da waɗannan jarumai 25 sai suka nufi gabashin dutsen suka fara tafiya. A haka sai da suka kwana 8 kafin su kawo ƙarshe, a dalilin rashin cikakken kuzarin da ke tattare da aljanun. Idris ya leƙa ya ga ruwan nan ya tafi ya kere sararin samaniya ta kowace fuska, abin da ya gwanin ban al'ajabi. Aljanun nan suka ce wa Idrisu, ya kai shugabanmu, a nahiyar nan kaf babu ruwan da ya kai wannan girma da zurfi, babu wanda ya san haƙiƙanin iyakarsa sai wanda ya halicce shi, wato Allah. A ƙarƙashinsa ne wancan katafaren dutse mai tsananin girma yake, wanda Shamu ne ya tsaga tsakaninsa da wani tsafi irin na zamanin farko ya sa shugabanmu a ciki. Ko aljanu sun kai dubu nawa ba za su iya tsaga shi ba. Da Idris ya ji wannan bayani nasu sai ce, in Allah ya da mu ne za mu buɗe shi. Jin wannan sai wani masanin ilimin kimiyya daga cikin aljanu ya shiga dudduba saman dutsen wanda suke kai har sai da ya dace da wani wuri. Ya kwaje kama wurin ya haushi da tatsa da ƙarfin tsiya, har sai da wani irin abu mai kumfa da launin ruwa ya riƙa fitowa daga ciki. To wannan abu ne ya tattara ya gaggaure da hannunsa ya fitar da wasu abubuwa, har sai ga abin ya koma kamar wani mayafi. Da ya kammala sai aljanun suka ce wa jarumi Idrisu ya rufe fuskarsa da kansa da shi. Shi wannan abu amfaninsa shine ko kwana nawa zai yi a cikin teku to ba zai rasa iskar shaƙa ba, ruwa ba zai shiga cikin kunne ko hancinsa ba, kuma tangarana zai riƙa ganin komai. Suka ce in ka shirya yanzu nan za mu yi kundin bala da kai cikin ruwa. Kafin nan sai da jarumin ya buƙaci aljanu biyu su tsaya a waje tare da dokinsa. Aka samu wani ƙaƙƙarfa daga cikinsu ya goya Idris a bayansa ya afka cikin tekun nan. Saura 22 suna biye. Tun hantsi suke buga nutso, amma ba su isa tsoron ruwan dutsen ba sai misalin la'asar sakaliya. Sa'ar da suka ci ba ƙarƙashinsa za su tafi ba, don duk sauransu da sai sun yi kwana 5 ba dare ba rana kafin su kai. Ganin irin wannan dutse ya sa Idris ƙara ganin girman Ubangiji mabuwayi mai halitta tare da aikata yadda ya so. Idris ya duba da kyau zuwa ga ƙololuwar dutsen nan, sai ko ya ga alamar kamar an taɓa tsaga shi biyu an mayar an haɗe. Ya tabbatar cewa lalle abin da suka fito nema kenan. Ya ce wa aljanin da ke biye da shi su ɗan ja baya, shi kuma sai ya janyo mashinsa ya auna mahaɗar dutsen. Sai ga mashin ya ƙara tsawo da kauri. Abin mamaki da ya tura ya danna kaɗan sai ga dutsen yana buɗewa. Sai ya umarci aljanin cewa su matso kusa don tallafa battar ƙarfen da sarkin suke ciki cikin kimota. Hakan ku aka yi. Bayan kamar sa'a 7 sai ga su a saman ruwa. Daga nan sai suka tashi sama kamar tsuntsaye, suka dire battar a saman dutsen da jarumi Idris ya bar dokinsa jagora da aljanu biyu suna jira. A jikin battar sai suka tarar da kwaɗuna guda 12 waɗanda sarki Shamu ne kulle ta da su, ya riƙe mukullan a hannunsa. Idris ya sa takobinsa ya sassare kwaɗunan ɗaya bayan ɗaya, sannan ya kama bakin battar ya buɗe murfin. Buɗewarsa ke da wuya sai ga wani irin hayaƙi launi biyu, ja da baƙi, yana fita. Ya sama can da nisa har sai da ya kammala fita gaba ɗaya. Daga nan kuma sai ya shiga sakkowa ƙasa. Yana gama sauka sai ya ɓace ɓat. Can sai ga wani irin zabgegen Ifritu gangaran da shi cikin siffa aljanu a ƙasa. Kai sai ka ɗauka wani tsauni ne. Yana fitowa sai ce alhamdulillah. Aljanun na 25 gaba ɗayansu suka yi masa wata irin gaisuwa wadda sai su suka san abin da take nufi. Shi kuma Idrisu sai ya ɗaga masa hannu da nufin gaisuwa. Sarki Ifritu ya tambayi mutanensa abin da ke faruwa har ya samu kuɓuta. Su kuma cikin wani irin harshe nasu suka ɗan labarta masa labarin jarumi Idrisu. Nan take sai sarki Ifritu ya wata irin girgiza, Sai gashi ya koma cikin siffan mutane. Babu shakka da ganinsa da irin kyakkyawan farin gemunsa, kaga alama aljanin kirki. Kuma duk da cewa ya sama da shekaru 200 a ɗaure, amma kuma fuskarsa cike take da annuri. Ya keɓe Idrisu suka yi wata irin 'yar ganawa tare da tambayarsa labarinsa, bayan ya masa godiya mai ɗimbin yawa, irin yadda har ya tunanin taimaka masa haka shi da jama'arsa. Sarki Ifritu ya ce, ya kai Idrisu, yanzu ba zai yiwu ka wuce ba. Komawa za mu gari na mu ɗan huta, sannan mu shiri mu tunkari azzalumi Shamuna. Kuma in Allah ya so wannan karan sai buzun maƙiyin Allah. Da jarumi Idris ya ji abin da sarki Ifritu ya ce, bai yi masa musu ba. Ya amince a kansu tafi ɗin. Suka kama hanya suka sauka da kan dutse. Haba aljanun da ke jira ƙarƙashin dutse sai murna da shewa ganin cewa sarkinsu ya samu kuɓuta. Aka zaɓi aljanu guda 100 suka zabura suka nufi gari don sanar da cewa ga sanan su 70,000 da ɗoriya har da sarki duk sun samu kuɓuta. Lokacin da jarumi Idrisu da sarki Ifritu da sauran jama'a suka isa kusa da gari, sai suka tarar da jama'a babba da yaro, mace da namiji, kai har da marasa lafiya da an fito tarba. Aka ɗunguma cike da murna ana farin ciki da annashuwa har aka isa cikin gari. ‘Yan uwa suka ga ‘yan uwansu, ‘ya'ya suka sadu da iyayensu, haka nan mata suka ga mazajensu. In an ce za a misalta irin farin cikin da waɗannan aljanu ke ciki, to wanda bai gani ba sai nemi ƙaryata mutum kawai a banza. Zangonsa na farko shine babban masallacin garin inda aka yi sallolin nafila don godiya ga Ubangiji. Sannan sarki wuce fada ya shiga wurin iyalinsa, shi kuma Idrisu dama ya san masaukinsa. Sai da aka yi mako 3 ana zuwa gaida sarki Ifritu. Bayan an ɗan shakata, duk ɗaurarrun nan da aka kwanto har ma da shi kansa sarki, kowa ya mayar da jikinsa ya murmure. Sai sarki Ifritu ya sa aka yi kuwa cewa yana son ganin mayakansa gaba ɗaya da a tare a fada yana da jawabi. Aka yi cincirin do sarki ya fara jawabi kamar haka. Ya ku jama'ata, kun san cewa mun daɗe muna shan baƙar wahala a zalumin nan sarki Shamuna, kuma mun daɗe muna buga da shi, har ma wasu lokuta kamar za mu samu alamar nasara a kansa, amma kuma alhamdulillah duk abin nan bai taɓa samun nasarar ƙarar da mu ba ƙarƙaf. To wannan karan za mu fita ko a mutu ne gaba ɗaya ko kuma a rai. Ya ku jama'a, wannan shaiɗanin aljani wato Shamuna ya cika babban azzalimi. Zaluncin nasa ma har ya wuce kanmu aljanu, ya kai kan bil'adama. Duk ya kame musu 'ya'ya mata ya kai can bayan duniya ya kulle. Dan Allah ina zaluncin da ya wannan, ko ko dan ya ga ba su da ƙarfi ne kamar nasa. Ko da yake mu ma aljanun in kun tuna, shin wa Shamuna ya ƙyale ne? Kuma na ƙara tambayar ku, shin wanne jinsi ko ƙasa ta aljanu ne Shamuna biyo ɓarna ba? To dama kamar yadda kuka sani mu kaɗai ne da kuma macizan aljanu muke tsone masa ido, muka zame masa alaƙaƙai. Su kuma yanzu macizan aljanu tasu ta ƙare. Allah ya ka halakarsu ta hannun wannan saurayin jarumi ɗan Adam Idris ɗan Hamidu. Wannan babu shakka ya musu daidai, don dama su ma mugwayen ne da suka daɗe suna zaluntar mutane da aljanu. Sarki Ifritu ya ci gaba da bayani cewa in har wani ɗan adam daga can cikin duniya zai taso ya fuskanci tare da shan wahalhalu iri-iri ba don komai ba sai don yaƙa a zalumin aljani, to mu ko me zai hana wannan ya zama ƙarfin gwiwa a tare da mu mu fuskanta tare da ragargaza wannan azalimi? Jama'ar aljanu suka yi wata irin kabbara gaba ɗaya wadda ke nuna sun yi matuƙar tsima da jawabin da sarki ke yi. Har ma wasunsu cewa suke a fita yanzu kawai. Sarki Ifritu ya ce saboda haka ya ku jama'ata, daga yau na ba ku wata 6 a je a shirya sosai a sake horo a game da batun dabarun yaƙi, saboda za mu je mu yi ta ta ƙare tsakaninmu da sarki Shamuna ko mu ko shi. Ina kuma fata kamar yadda muka saba riƙe sirri da amana, kada wani wanda ba cikinmu yake ba ya san cewa na kuɓuta ne da sauran jama'a daga ƙangin da Shamuna ya samu, don kun san cewa hakan zai iya wargaza mana tsari. Bayan jawabin sarki sai kowa ya koma nasa wuri. Jarumai suka shiga tayar da kwanji ana ta motsa jiki da sake sanin dabarun yaƙi, ko da yake dama can ba ragwaye ba ne.
Sarki Ifritu kuma sai ya shiga tausa Idris akan cewa lalle ya haƙura har zuwa watanni 6 tukuna, ta yadda za a haɗu gaba ɗaya a tunkari Sarki Shamuna. Bayan doguwar tattaunawa da kuma girma da Idris yake gani na Sarki Ifritu, dole ya amince cewa zai zauna ɗin, amma akan sharaɗi guda, wato magana ƙara ilimi. Sarki Ifritu ya ce wannan mai sauƙi ne. Ga limamin nan Shehu Abdallah, shahararren malami ne daga masana addinin Islama. Saboda haka sai ka ci gaba da ɗaukar karatu kawai. Ni ma daman wurinsa nake ɗauka. Haka Idrisu ya ci gaba da ɗaukar darasi. Kuma lalle ya yi mamakin irin ɗimbin sani da kuma bayanin da ake ganewa da sauri na wannan shehi na aljanu. Yammaci Idrisu da Sarki Ifritu sukan fita wajen gari don ci gaba da gwajin yaƙi. In ka gansu suna gwabzawa sai ka rantse da Allah cewa faɗan gaske ne. Idris ya ƙara da wasu dabarun yaƙi masu yawan gaske, musamman a irin karawa ta aljanu daga wurin Sarki Ifritu. Shi kuma Sarki Ifritu ya ƙaru da wasu dabarun masu yawa waɗanda a da bai sani ba a wurin jarumi Idris ɗan Hamidu. Bayan sun gama nasu gwajin kuma sukan kewaya filayen da aljanu ke samun horo, suna ƙara nuna musu wasu dabarun da kuma gyara a wuraren da ke da kuskure. Watanni 6 da aka ɗiba sun cika. Kowa ya shirya, an tanadi duk abin da ake buƙata don wannan karawa. Jama'a Sarki Ifritu wannan karan gaba ɗaya suka fito. Ba a bar kowa ba sai ƙananan yara, mata da tsofaffi. Aka tunkari babbar daular Jarirul Waki-Waki ta Sarki Shamuna. Ta waccan hanya da Idris ya kubuto da Sarki Ifritu dai suka sake komawa, wato kan dutse. Dan ita kaɗai ce hanyar da za a iya bi in za a shiga yankin Sarki Shamuna. Haka suka yi ta tafiya kwana da kwanaki har suka iso ƙarshensa. Sarki Ifritu ya ba da shawara akan cewa lalle ya kamata a tsaya a huta kwana 2 tukuna, a shawarta abin yi kafin a ci gaba da tafiya. Babu ko gardama a kai hakan. Bayan cikar kwanaki 2 sai aka yi addu'o'i masu ɗimbin yawa don neman dacewa da nasara. Kowa ya sake dubawa da tabbatar da ingancin makaminsa. Shi Sarki Ifritu wani irin gwami gare shi na wani irin katafaren bakin ƙarfe. Kai da ganinsa ka san ɗaga shi sai aljanin da ya isa don irin girmansa. Shi wannan makami yana da wasu irin kusassare masu tsawo da tsini. Ga dukkan alamu kuma Sarki Ifritu ya yarda da gwamin kuma yana matuƙa alfahari da shi. Har ma yake ba jarumi Idris labarin cewa, wato Idris, shi wannan makami na da kake gani, gadonsa ne wurin mahaifina sarkin aljanu na Jungu. Shi kuma ya gada a wurin nasa mahaifin, wato sarkin aljanu Wurƙilili. Sannan kuma ka san wani abu, babu mai iya ɗaga shi sai wanda ya gaje shi, wato kakana mahaifina da kuma ni. Kuma mu a wurinmu nauyinsa kamar na kowane makami ne kawai. In ku har ba mu ba kuma ana son ɗaga shi, to aƙalla sai an samo ƙaratan aljanu majiya ƙarfi guda 20 sannan za su iya ɗauka, shi ma cikin tsananin wahalar nauyi. Idris ya ce masa, ka na sa mashi na zan iya ɗaga shi. Jin haka sai Sarki Ifritu ya murmushi, sannan ya ce masa, to kai banda abinka Idrisu, ai ba a gardama in abin da ake gardama a kansa yana kusa. Bismillah, jaraba mu gani. Idris ya ciro mashinsa ya sa ƙarƙashin wannan gwami na Sarki Ifritu tsakanin wasu kusassare, cak ya ɗaga shi babu ƙone shi. Mamaki ya rufe Sarki Ifritu dan bai taɓa zaton yiwuwar haka ba. Ya buɗe baki kawai yana kallo. Daga ƙarshe dai zancen da ya fito bakinsa shine, babu shakka akwai abin mamaki cikin lamarinka. Ya zama dole a rubuta labarinka ko dan nan gaba masu sha'awar labarai su riƙa karantawa dan hira. Kuma abin da ya sa na ce dan hira shine, in zamani ya tsawaita wani sai ya zaton labarinka almara ce kawai dan abubuwan da kake yi, mamakin su ma ya isa. Carab Sarki Ifritu ya kai mashin Idris cafka don ɗaga shi da kuma jinjinawa ya ji irin nauyinsa. Amma ina, sai ji kamar ya shafa tsauni don tsananin nauyi. Sarki Ifritu ya ce, ka Idris, lalle al'amarinka sai dai a bakka. Jarumi ɗan Hamidu ya ce, ranka daɗe, yanzu ba lokacin aibe ni ba ne. Ka tuna fa cewa muna da babban aiki a gabanmu. Sai Sarki Ifritu ya amsa masa da cewa, ina ganin kamar duk mun gama nazarin dabarun yaƙi. Ƙarin bayani kawai shine yanzu a ƙoƙarin tafiyar da muke yi zuwa daular Shamuna, za mu tashi sama dukkaninmu kamar tsuntsaye. Wannan tafiya ta kai misalin kwanaki 40 kafin mu shiga cikin ƙasar Sarki Shamuna. Amma ina fata ka fahimta a nan, Da na ce maka shiga cikin ƙasarsa, ba wai ina nufin za mu je ainihin garin da yake zaune ba ne, a'a, ina nufin za mu tarar da gari na farko ne da ke ƙarƙashin mulkinsa. A taƙaice za mu yaƙi garuruwa aƙalla 10 wani abu kafin mu riske shi. Sai dai kuma babban matsalar da nake zaton za ta kawo mana cikas mun isa wurin nasa ita ce wata gunkinsa, wato wata kakar Shamuna ɗin, wadda ita ce shugaban tsafinsu. Tsawon shekaru dubbai babu wanda ya taɓa ko iya mata rauni, ballantana maganar samun nasara a kanta da yaƙi. Da Idris ya ji maganar sarki Ifritu sai ya ce, ya kai wannan sarki mai daraja, in dai don wannan tsohon mashirka ce, to ka banni da ita, ni ne zan kashe Bakyalun Allah yadda. Sarki Ifritu jin Idris ya ambaci har sunan wanda yake nufi, sai ya daɗa tsinkewa da lamuransa. Ya ce, ya kai Idrisu, yanzu zan sa aljanu 5 su ɗauke ka kai da jagora mu tafi. Suna wannan magana sai jagora ya wata irin haniniya ya kwanta a ƙasa ya miƙe ƙafafuwa. Idris ya fahimci cewa ishara ce wadda ke da dangantaka da ainihin abin da ke faruwa ko kuma maganar da ake a lokacin. Saboda haka sai ya ce wa sarki Ifritu, ran sarki ya daɗe, ni da doki na ba ma buƙata ɗauke mu, shi zan hau mu tafi. Sarki Ifritu ya ce wannan daidai ne. Nan da nan jarumi Idrisu ya ɗora jagora siddi. Shi kuma sarki Ifritu ya umarci jarumansa su misalin 500,000 akan cewa kowa ya harama tashi sama. Idrisu da sarki a gaba, sauran aljanu suna biye, aka tashi sama. Jagora yana taka iska kamar yana taka tsandaurin ƙasa, har ya fi sauran aljanun sauri. Shi kansa Idrisu sai ya fara tunani, shin ko wannan doki nasa dokin aljanu ne? Haka shi ma Ifritu yake tunani. Tafiyar wannan gagarumar runduna ta su sarkin aljanu Ifritu da jarumi Idris a sararin samaniya, da a ce mutum zai ji rurinsu, to babu shakka zai haƙiƙance cewa duniya ce za ta tashi. Wannan runduna bata ɓata wani lokaci ko kuma wani huta ba. Saukar su gari na farko sai suka yi fata-fata da shi. A irin wannan karan ma ko damuwa da kama aljanu ba su ba, kisa kawai suka yi ta aiwatarwa, kuma ba su ƙyale duk wani ƙaƙƙarfan aljani ba. ‘Yan kaɗan da suka tsira suka ruga zuwa gari na biyu suka sanar da su irin bala'in da ke tafi. Aljanun gari na biyu suka shirya cikin gaggawa suka fito don tunkara abokan gaba. Kwana biyu kawai ana gwabzawa aka ragargaji wannan gari, masu tserewa suka tsere. Abinda kawai wannan runduna ta Idrisu da sarki Ifritu ba sa taɓa shi ne, ba sa kashe ƙananan yara da tsaffin aljanu, wato saɓanin sarki Shamuna, wanda in yana yaƙar wata ƙasa shi har jarirai yake halakawa. Kai kafin dai wasu kwanaki an lankwame garuruwan sarki Shamuna har guda 9, wanda hakan ya sa babu makawa sai sarki Shamuna ya samu labari. Masu sauraron mu anan za mu sa aya cikin wannan fili. Kun saurari wannan labari daga cikin littafin nan Yarinya Nur da Sarkin Aljanu Shamuna, wallafar Haruna Usman. Anan ne Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.